الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangi yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya muna baiwa da arziki da irin wannan lokaci mai albarka, a inda muke daren 7 ga watan Ramadan, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 28 ga watan uku miladiya shekara 2023. A yau insha Allah yau za mu yi darasi na shidda cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai sunan babban sahabi na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine Abdullahi bin Mas'ud, a wannan gari namu na Maradi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yake sabkar da arziki da zaman lahiya da kwanciya hankali a wannan garin namu na Maradi da ƙasarmu Nijar baki ɗaya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Jiya mun yi bayani dangance da aya na huɗu cikin suratul Fatiha, shine Maliki yawmiddin. Magana ta ana ji? Maliki yawmiddin. Mun jawo ayoyi da wasu daga cikin hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda suke fassara mana wannan yanayi da wannan lokaci yadda zai kasancewa. Kamar yadda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa akwai surori wanda annabi ya zana, ya ce duk mai son ya ga an bushe kiyama ga ta nan wurin ya karanta wannan surorin. Ya ce kai daga cikin wannan surorin ne ma wasu suka sa mashi hurhura. Akwai suratul Inshiqaq, akwai suratul Buruj, akwai suratul Hud. In kana so kaga an busa kiyama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ka karanta wannan surorin. To har ko zaka ji Allah yana cewa idza sama'u inshaqqat wa aznat li rabbiha wa huqqat wa idza al-ardu muddat ko wa alaqat ma fiha wa takhallat wa aznat li rabbiha wa huqqat ya ayyuhal insan ko ma garaka ko innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi. Sai Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu, haka ne a Allah subhanahu wa to kaga wannan sura tana ma bayanin sama ta tsage, ƙasa ta tsage, sun saurari umarnin Allah yadda yake so a yi haka nan za a yi. Yana cewa to ga ma hisabi an fara. Wa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Kenan insha Allah mai son ƙarin bayani sai dai ya saurari karatun da muka yi jiya. Muna tsayya da sauri, za mu tashi aya na gaba inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Babban malami Ibn Kasir cikin tafsirin shi yake cewa qara'a sab'atun wa jamhur bit tashdid liya'i min iyyaka. Yace qurra guda bakwai da wasu jamhur suna karanta suratul Fatiha wannan ayai suna maya'un in shadda, kamar yadda zaka yi suna cewa iyyaka cikin karatun Fatiha. Wannan kuskure ne, mutum ya ce iyaka babu, sai dai iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Mun fahimta ko? Wannan shine magana wanda ya tabbata. Akwai saura irin su Umar da Fayid wanda su kuma in suka zo suna yin kisra wannan wurin, wanda malumai musu amshi wannan ba. Kenan magana wanda ya inganta shine iyaka. Shi kuma iyaka yana cikin kafir in ne, damiri ne na mutakallam. Kamar iyaka na abudu, ya Allah gare ka kai kadai muke neman taimako, iyaka. Mun gane, kamar yadda damiri na larabci ya kasu daga ciki akwai Damirul mutakallam, wanda shi yake magana, pronoun personal na wanda yake magana. Sannan akwai mukhatab na wanda ake magana da shi. Sannan kuma akwai ghaib, shine wanda baya nan. Misali ana, anta, huwa, shine ko je, ci, il. Je ni nawa kenan nan mai magana, ci wanda nake magana da shi, il kuma wancan ko kuma wani wanda baya nan. Sai iyyaka na abudu, ya Allah subhanahu wata'ala, gare ka kai kadai muke bauta ma, wa iyyaka nasta'in, kuma kai ne kadai Allah subhanahu wata'ala muke neman taimakonka. Shine ma'anar wannan kenan, la na'budu illa iyyak, ba mu bauta ma kowa Allah sai kai kadai, wala na tawakkalu illa alayka, ba mu tawakkali da kowa, ba mu dogaro ga kowa sai kai Allah subhanahu wataala. Shine sai babban malami Ibn Kasir sai yake cewa wa haza huwa al-kamalu ta'a wad-din yarji'u kulluhu ila hadaini ma'naini. Yace wannan shine ake ce ma da'a, kuma addini baki ɗaya yana komawa ƙarƙashin wannan. Shine mi ya zama na mutum Allah kadai yake bauta ma, Allah kadai mutum yake bauta ma. In an ce bauta Allah subhanahu wataala, zaka samu musulmi yana sallah yana azumi, amma da wasu layoyi ɗan raga ugun shi da yawa. Daga an mai magana sai ya ce ki bugu ne, ƙarya ce, baka je wurin wanda zaka buguwa wallahi. Akwai wanda ba ki bugu ba gare ka, bayan ya buge ka har gudu sai ya saka. To iyaka na abudu, ya Allah kai kaɗai muke bauta ma, ba mu haɗa ka da kowa, babu shirka, babu zuwa wurin 'yan bori, wurin malaman tsubba, wurin masu duba, wanda annan Muhammad sallallahu yake cewa duk wanda ya kuskura ya je wurin boka, mana ataka hinan aw arrafan, mutum ya tai wurin boka ko kuma ɗan duba, annan Muhammad sallallahu sai ya ce sai ya bashi labari, da ya bokan nan ya bashi labari sai bai yarda ba, sai ya ce boka ƙarya kake yi. Annabi ya ce to a wannan lokaci mutum sai ya yi kwana 40 yana sallah Allah bai amsa ba. Finisiyon ne, kuma dole sai mutum ya yi sallah, sai dai bai samun sakamako na masu sallah. To ba amma magana wanda ya ɗan riƙe laya ga ƙugun shi, shi wannan mushiriki ne, ba ma musulmi ba ne. Duk sallar da yake yi da zakkar da yake da aikin haji duka ba su amfani shi wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Bauta na Allah shi kaɗai ya kasu kashi kashi, kamar yadda malamai suke cewa akwai tauhidi na uluhiyya, ka yarda Allah kaɗai ya yi halitta kuma shi ke da ikon tasarrufi da wannan halitta. Duk abin da ya faru gare ka, kaka ce inda na yi kaza da kaza bai faru ba. Kenan kana nuna akwai wata dubara inda ka yi ta da abin da Allah ya kadara bai faru gare ka ba. Mun gane? To dole ka yarda da duk abin da ka gani rayuwarka, Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ma shi ne zai faruwa. Kuma duk halittun nan na duniya ka yarda Allah ya yi su, ka yarda shi ke da ikon canza wannan halittun. Sai abin da ya shahi tauhidi na rububiyya, ka yarda Allah kadai kuma ya cancanci bauta. Ko da kana sallah sai kana kalla akwai wani wanda in aka taɓo shi zai iya haukatar da mutum, akwai wani wanda in aka taɓo shi zai iya karya arzikin wane, to kai mushriki ne, saboda kana kallon akwai wani wanda ya isa ba Allah ba. Mun gane? A sai mi tauhidi na asma'i wa sifat. Duk wani suna da Allah subhanahu wata'ala ya ba kan shi, ka tabbatar mai da wannan sunan. Kanka zo Allah subhanahu wata'ala ya ce al-mutakabbir, Allah mai girman kai ne, ka ce kai wannan suna bai dace a gaye shi da Allah ba, shi ya samu kanshi ko, to ka kira shi da wannan sunan, shi ne zaman ka lahiya. Kai ne ɗan adam, in aka ce kana da girman kai za ka ji an wulaƙanta ka, amma in ka ce ma Allah yana da girman kai ka yabe shi ne, kamar ka ce mishi ar-rahman ar-rahim ne. Sai siffofi da Allah subhanahu wata'ala, duk inda Allah ya tabbatar ma da kanshi wani siffa, Allah ya ce wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani ne, ka yarda Allah yana ji kuma ka yarda ya sani. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah ai yana da labari, yana sanar da duk abin da muke aikatawa, ka yarda. Kaka ce a'a, to ai shin Allah kan ma ka kuskura ka kwatanta cewa zaka bayanin yadda Allah subhanahu wata'ala yake ji. Kai ne kake kallon ji, in an ce Allah subhanahu wata'ala yana ji, sai ka kalli kunnanka ka ce yanzu yadda nake ji haka Allah yake ji. A shi Allah ya ce laisa kamislihu shay'un, ba abin da ya kamance ceniya da shi. Shi yasa duk wani dan bid'a, duk wani mai inkarin siffofin Allah, zaka samu abin da ya taimaka ya sa shi cikin wannan bata shine kwatanta Allah da wata halitta cikin halittar Allah subhanahu wataala. Kamar misali, Allah subhanahu wataala yake cewa yawma yukshafu an saqin, ranar da Allah zai yaye kwabrin shi. Ka ce to yanzu Allah yana da kwabri, inda Allah ya ce yadullaha fawqa aydihim, hannun Allah akan kansu, sai ka ce wai kudura Allah akan kudurarsu. To yanzu in Allah ya ce yana da hannu, sai ka kalla hannunka ka ce to hannun Allah. A'a, tun harko batanka shine da ka kwatanta wanda ya halitta da abin da ya halitta. Ba Allah ya ce ma yana da hannu ba, to ka yarda yana da hannu. Ya hannun Allah yake bin sani ba. Allah ya ce yana da diddige. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah zai buga diddige, Allah zai ce ma jahannama yawma taqulu li jahannama halim tala'ati, shin kin koshi? Wa taqulu hal min mazid, ta ce ya Allah akwai ƙari. Sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sai Allah ya buga diddigen shi akan ta, sai ta ce al'an qat, yanzu na koshi, yanzu na koshi. To ka yarda Allah yana da diddige, amma diddigen Allah ya yake da naka ba ɗaya ba ne ba. In an tambaye ka ya kika ce ban sani ba, saboda kai diddigen ka in ka sashi cikin wuta mi zai toyawa zai. Ita kuma diddigen Allah aka buga ma wata jahannama za ta ce wa ta koshi, ta koshi. Ka a ce Allah yana da kwabri, ka kalli naka ba iri guda ba ne ba. Ka kalli kadai inda Allah subhanahu wataala yake cewa wala yahituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ai Allah duk wani abu da ake aikatawa, wannan abun ba wani abu da zai ɓoye mishi. Da abin da ka laɓe kai da wanda ka yi to hili kai, shi Allah yana sanar da wannan abu. Shi yasa duk wanda zai laɓewa ya samu wuri ya yi saɓan Allah, daman tsoron Allah nashi ‘yan complete ne, ‘yan complete ne. Duk wanda yake da tsoron Allah, cikakken tsoron Allah, za ka ji annan Muhammad sallam yana masa habban shi wasiya nami su ji tsoron Allah lokacin da suke hali na ɓoye da lokacin da suke hali na bayyane. Saboda shi Allah masani ne dangance da abin da ka shige cikin ɗaki kai kaɗai kai, kuma masani ne dangance da abin da ka bayyana. Shi Allah ko ka bayyana ko kakka bayyana ya san halin da kake ciki. To ka kalla Allah da ya san halitta, ka kalla yadda Allah subhanahu wata'ala ya ke tsara halittar mutum cikin cikin mamashi. Hadisin Abdullahi bin Umar ko yake cewa haddasna sadiqul masduq, mai gaskiya abin gasgatawa shine annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labari. Yace inna ahadukum, lalle ɗayanku, yujma'u khalquhu, ko Abdullahi bin Mas'ud afwan, ya ce ana hada halittar ɗayan ku fi batn ummihi, a cikin cikin mamashi, 40 yawman nutfa, kwana 40 yana dugun mani, thumma yakuna alqatan mislu zalik, sannan ya koma kwana 40 yana jini, summa yakunu mudgatan mislu zalika, haka sannan ya koma kwana 40 yana tsoka. To ka kalla annabi ne yake baka labari yadda halitta take kasancewa. Mun gane? To ka samu imani da annabi Muhammad sallallahu da yake baka labari yadda halitta yake. Amma kai ka san yadda halitta take cikin ciki, baka sani ba, sai da ya baka labari ka sani ko. To balle Allah dan ya ce ma yana da siffa kaza, ka rinka kwatanta Allah wata siffa tashi da siffarka. Duk abin da Allah ya tabbatar maka shi, ka tabbatar mai da wannan abin, shine zama lahiyarka. Duk abin da Allah bai dora maka shi ba, kaka kuskura ka dora mishi. Da Allah ya cike cewa wai yadullah fawqa aydihim, yana magana kan sahabbai da suka yi mubayi'a ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam.
Ai sai su ce wai ƙudura Allah, ƙarhin Allah bisa kan hannunsu, izza Allah. A'a, Allah ya san izza ko can cikin suratul munafiqun sai Allah ya ce walillahi al'izzatu wa lirasulihi walil mu'minin, nan kuma sai Allah ya ce yadullah. To ka yarda da hannun da ya tabbatar maka shi, amma ka a ce ma Allah na da hannu, ka kalli naka ka ce za ka kwatanta hannun Allah da naka. Sai akwai wani tauhidi na gaba wanda shi kuma ya shahi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku ya kuri maganar ta ba ta hitawa ko? Tauhidi na gaba shine tauhidud da'a. Duk abin da aka ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, duk abin da aka ce ma annabi ya ba da labari, duk abin da aka ce ma annabi ya yi umarni, duk abin da aka ce ma annabi ya hana, to ka kiyaye wannan abu. Duk abin da aka ce ma annabi ya yi umarni, ka zo ma wannan abu. Duk abin da aka ce ma annabi ya ba da labari, ka yarda da wannan abu. Da ka gan shi da baka gan shi ba. Da ka yanzu na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi ya ba mu labarin kissar dujal ko? Amma ana son duk musulmi ya yi imani da wannan, tunda annabi ya ba labari zai faruwa, ka yarda zai faruwa. Yadda ya baka labari yadda ake tsara halittar mutum cikin mamashi, a cikin ha Allah zai aiko mala'ika ya busa ma wannan yaron rai. Amma mala'ikan umarni ya rubuta kalmomi guda huɗu, ya rubuta rizqihi ko aiwa amalihi ko bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'idun. Ya rubuta arzikin kadiba tun kayan ka zo duniya, arzikinka tun kayan a fara busa mare Allah ya yi programan shi. Shi yasa Bahaushe yake cewa zahin nema bai kawo samu. Yawan neman dukiya ta hanyar haramu, neman dukiya ta hanyar cuwa-cuwa bai sa ka tara arziki. Arzikin da zaka kamawa Allah ya yi programan shi tun kafin a busa muka rai. Haka aiki to ka yarda da annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ba da wannan labarin da wasu wurare da yawa inda Allah subhanahu wataala, inda annabi Muhammad sallallahu alaihi yake ba da wasu labarai na gaibi wanda baka san su ba, kamar misali inda annabi Muhammad sallallahu alaihi yake cewa sinfani min ahlin nar lam arhuma, sufofi guda biyu na 'yan jahannama annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce lam arhuma, shi bai gansu ba, amma Allah ya bashi labarin wannan sufofin. Daga cikin su aka ce akwai shugabanni azzalumai masu riƙe makogoron talakawa. Siffa na biyu sai annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce mata ne wanda suna tahiya da tuhayi jikinsu, ka ce babu tuhayi, suna tahiya suna rangwada, suna jan duk wani mutum, suna karantar da ƴan uwansu mata wannan rangwada. Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce wannan matan ba su jin kamshin aljanna, ba su shiga aljanna. Ko ya ce mar'atun kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilat, ya ce mata ne akwai tuhahi a jikinsu, ya ce amma in ka gansu sai ka ce ba su da tuhahi. Kamar yaya? Sun sa kayan transparent ko kuma sun sa kayan wanda suka yi sayaransu. Akwai shigar da in mace ta yi ka ce ma babu kaya jikinta, saboda duk wani abu da ake buƙatar kaya su liƙe nata ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce suna tahiya suna rangwada, suna tahiya suna yanga. Annabi ya ce kai in kaga kaninsu ka ce to zan raƙumi ne. Kaga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai ga wanga matan ba, amma ya baka labari, kai yanzu ka gani, ni ma yanzu na gani ko? To mu gaskatar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace kaga wannan matan ba su shiga aljanna, la dakhulul aljanna. Annabi ya ce kai ba shiga aljanna ba, ko kamshin ta ba su ji, wala yajidna rihaha, ko kamshin aljanna wannan matan ba su ji. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce fa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Shi kamshin aljanna ana samun shi daga tahiya kaza zuwa tahiya kaza.
Wani hadisi ya ce daga shekara 500 kafin ka kai ga aljanna kana jin kamshin ta. Amma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan matan ba su shiga aljanna. Kaga me ake so gare ka? Ba annabi ya ce ba su shiga aljanna ba. Kaddan ɗan gidanku ta yi wannan shigai, kaji kana shakka dangance da wannan labarin da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zana. Kaddan mamaka ta yi wannan shigai, kaji kana shakka annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ɗan wuta ce ko ƙamshin aljanna ba ta ji, kaji kana shakka da magana annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kana yin haka ko la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, ba wani uzuri da zaka ba Allah ka kahurce bayan imani. Da ka ga mace ta to saman titi ta sa kaya wanda suka yi siranta, ko ta sa kaya transparent, kaya sun mace ta, ko tana tahiya kuma tana rangwada, annabi ya ce wannan macen ba ta shiga aljanna. To ka yarda in dai ta mutu ka haka, wallahi ba ta shiga aljanna. Annabi ya ce ko kamshin ta ba su ji. To ka yarda ko da wane ke aikata wannan abu, yardan nan shine kai kuma zama lahiya gare ka, in yardan nan kuma shine tashin hankali kai ma gare ka. Ƙarshe ma wani ruwaya sai ya ce il'iluhunna, wai in kun gansu ku tsine musu albarka, fa innahunna mal'unat, saboda daman tsinannu ne. Yanzu ka kalla ya ɗiyan musulmi suke tahiya lakwal, a wannan shiga suke tahiya, a wannan shiga suke tahiya. Kana gani ko wallahi azim yarda da magana annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine zama lahiya gare ka. Kan dan ka ga wata tayi wannan shiga kaji kana shakka, ka ce anya yanzu a ce wa an ga duk wuta za su. Baka ji Allah ya ce ba jahannama tambaye ta za a yi ta cika. A wata ƙulumi hal min mazid, ta ce Allah akwai ƙari inda akwai sauran 'yan iska a zubo su. To kun ga wannan haƙƙi ne kuma wanda ya kamata a ce uwaye da duk wani wanda yake da iko a kai, hatta hukuma, a ce suna kiyaye ma al'umma wannan haƙƙin. Wallahi hitan nan da mata suke yi wanda ba na musulunci ba kaɗai ya ishi ya sabkan mana da tashin hankali a cikin duniya baki ɗaya, ba ma ƙasar Nijar ba. Amma ka gani watakila gidan mu ana yi, watakila gidan ku ana yi, watakila gidanka ana yi, watakila gidana ana yi, watakila gidan suwana da suwana ana yi. To duk mai yin wannan ko daga cikin mata ga abin da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da labari, Allah tsare mu baki ɗaya. Kenan babu bautar kowa sai Allah. Iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta ma, kuma kai kadai ka cancanci bautai. Kaka kuskura kai bautar wani wanda ba Allah ba. Ku diba hadisin da muka ja baya, annabi ya ce in ka tayi wurin boka, sai ya ce to tunda dai bana kana son ka samu birebe ko bak, sai an kawo horaren zabi guda uku, sai an kawo ya shimfiɗa ma wasu sharuɗa. Mun gane? To bayan ka dawo daga wurin sai ka ce boka ƙarya kake yi, ko gaban shi ka ce boka ƙarya kake. A wannan lokacin ne wanda aka kwana 40 kana sallah Allah bai amsa ba. Kana gaba kai da Allah. Kamar ka yi laifi a ma'aikata sai a ce an hukunta ka, za ka aiki amma ba ka samu salar. To za ka yi sallah, dole sai ka yi ta, amma kuma ba ka da sakamako na wanda suka yi sallah. Sai a shigo masallaci a yi sallah, Allah ya ba kowa lada amma ban da kai, saboda ka je wurin boka ka ce ƙarya yake yi. To in an ce ma wanga ƙarya yake yi, to shi wanda ya yarda da abin da boka ya gai, me ya tsammanin ka? A shi ya mahita daga musulunci. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya kahurce ma abin da na zo da shi. To wallahi akwai uwayenmu mata da yawa cikin wannan haye, har cikin azumi musu bari ba. Ka ga mace da azuminta tana biyan bokaye, da azuminta tana biyan malaman tsubbu. Da ake aje azumin ki ki ci gaba da harkar ki ba, dan ke yanzu ana neman ki dawo ki shiga musulunci ne, ba musulma bace ke, azumin ki wahala banza kike yi wallahi.
Haka wasu daga cikin mazajen su ma za ka samu suna biyan bokaye ta hanyar kasuwanci ne, ko ta hanyar aiki ne, ko ta hanyar wasu sihirce-sihircen su, wanda na ci gaba ya za a raba shi da ci gaban shi. Ka san baka isa ka raba wani da ci gaba ba, Allah kaɗai ya ba shi wannan ci gaba, kuma shi kaɗai ya isa ya amshe shi lokacin da ya ga dama. To shine cikakken bauta, ka yarda shi kaɗai za a bauta ma, kuma ba wanda ya cancanci bauta, kuma ka yarda da duk maganar da ya ma za ka bi ta. Yanzu ba Allah ya ce a yi azumi ba, muna yin azumi a Allah subhanahu wata'ala. To duk dokar da ya shimfiɗa ma zaman ka lahiya shine ka bi wannan dokar. Ya ce wannan matan misali in ka gan su ka cine musu ko to zaman ka lahiya in ka gan su ka cine musu. Malumai suka ce ka cine musu albarka ko da cikin zuciyarka ne. Zamanin da muke rayuwa ciki, wani yana kallon haka kanuwar shi ko magajiyar shi za ta hitawa daga cikin gidansu, ban iya tsinewa, ba ta tsinuwa, ba ta tsinuwa ko tana tsinuwa. A to kaga yin shirin wannan kaɗai ya nuna kana baina baina a tsine mata ko ka a tsine mata. To annabi ne ya ce a tsine, ya ce kai in ma baka tsine ba Allah ya tsine mata, mala'iku sun tsine, duk abin duniya da ka sani ya tsine mata, tsinuwa ka ƙari ne da kayi da baka yi ba oho. To yanzu sai ka kalla yadda muke rayuwa. Sai kuma abu na gaba shine wala na tawakkalu illa alaik. Ya Allah ba mu dogaro ga kowa, ya Allah ba mu neman agaji wurin wani, ya Allah ba mu ce ma wani mun kasa ya taimaka mana sai kai kadai. To wannan kuma ya zamana ka gayi a baki ka ƙudurce a ciki. Babban malami Ibn Kasir sai yake cewa da wannan ayan ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da wannan ayan ne ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wasu daga cikin malaman salaf suke cewa ita Fatiha sirri ce ta Alƙur'ani. Sirrin Fatiha kuma shine wannan ayan. Shekaran jiya mun bayanin wannan littafi na babban malami Ibn al-Qayyim, shine mi Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mujalladi uku yana ma bayanin mujalladi wa tabka tabkan littattafai yana ma bayanin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To da wannan ne malamai suka ce ake cewa Fatiha sirrin Alƙur'ani ce, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga na farko menene? Barranta ne daga shirka. Na farko ka barranta daga shirka, ka ce mi iyyaka na'budu, kai kadai Allah muke bauta ma, ba kai ba bauta wani wanda ba Allah ba, ba kai ba da'a ga wani wanda ba Allah ba. Sannan na biyu kuma wa ka barranta daga shirka. Sannan na biyu kuma mi ka nemi taimakon Allah, ka ce Allah ba ni da ƙarfi, ba ni da dabara, ba ni da wayo, ya Allah maciyaci ne ni, kai kadai kake da abun badawa, ya Allah duk duniya kowa ya kasa min taimako, ya Allah kai kadai nike son ka taimaka mini, dan kai ne mai taimako. Kun ga wannan ayar da suratul Fatiha akwai ayoyi da yawa wanda suke goyon baya ko wanda suke bayani irin nata. Daga ciki a gurguje shine akwai aya na cikin suratul Hud inda Allah subhanahu wataala yake cewa fa'budu, ku bauta ma Allah shi kadai, wa tawakkal alaihi, kuma a dogara ga Allah shi kadai. Allah yake cewa wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun, ai Allah bai rabkana ba daga abin da mutane suke aikatawa. Ai haka Allah ya ce ko la ta'khudhu sinatun wala nawm, Allah ya ce gangadi bai ɗauka shi balle kwana. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa rabbul mashriq wal maghribi la ila illa huwa ko fattakhizuhu wakila. Duka wannan suna da goyon bayan menene? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ita wannan aya ko wallahi da ka samu littafin da na Ibn Qayyim ka karanta zaka sha mamaki. Zaka cewa wai duk cikin ayar gani ake ta tsamo wanga bayanan. Ta kumshi komi, ta kumshi bauta ta Allah shi kaɗai da rabuwa da shirka, sannan ta kumshi neman taimako na Allah shi kaɗai. Kai ka diba bi kake cewa ka mai da al'amarinka baki ɗaya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda satin da ya wuce ko ban karanta hadisin da annan Muhammad sallallahu alaihi yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatul kitab, babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Haka inda Allah subhanahu wataala yake cewa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, na raba sallah tsakani na da bawa bi ko Fatiha, wanda da wannan ne malumai suke cewa suratul Fatiha suke kiranta da sallah. Allah ya ce ya raba ta biyu, ya ce wa nisfu hali abdi, rabin wannan Fatiha na bawa na ne, wace rabin rabi na Allah ne, rabi na bawa. Ya ce kuma wali abdi ma sa'ala, sauran kuma ga abin da bawa na ne ya tambaya. Kamar misali Allah ya ce in bawa ya zo cikin sallah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ana yi magana ta, sai Allah ya ce hamadani abdi, bawa na ya gode mini. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah sai ya ce bawa na ya gode mini. In ka ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce asna alayya abdi, baya bawa na ya jinjina mini, ya ƙara gode mini. Haka in ka ce maliki yawmiddin, Allah ya ce ka ƙara tabbatar mishi da ikon shi. To sai ka ce wa iza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, in bawa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allah kai kadai muke bauta ma kuma kai kadai muke neman taimakon ka, sai Allah ya ce haza baini wa baina abdi, wannan tsakani na ne da bawana. Allah ya ce kuma wali abdi ma sa'ala, ya kai bawana ka roƙa da abin da ka roƙa. Kai tsaye sai ka ce mi ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da ni hanya miƙaƙƙa, ka shiryar da ni hanya wanda ka yarda da ita, ya Allah ka raba ni da bata. Ihdinas siratal mustaqim. Ka ce mi siratal ladina an'amta alaihim, ya Allah hanya wanda kai ma bayinka, wanda kai ni'ima gare su. Daga cikin su menene? Allah ya ce minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. To su ne daga cikin bayi wanda Allah ya ni'ima. Kana cewa Allah ka sani cikin wannan bayin. Ka ce kuma mi ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah ka tsare ni daga wanda ka yi hushi da su kuma kai mi ka cine musu albarka. Kenan insha Allah abin da za mu ɗauka kaɗan dangance da wannan aya ta iyaka na abudu shine nuwahid, muna kaɗaita Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, wa nakhaf wa narju ya rabbana, sannan kuma muna tsoron Allah, muna kwaɗayi rahama Allah subhanahu wata'ala ba ta wani shi ba. Kace taimako Allah kake nema ko kenan ba na wani shi ba. Annan Muhammad sallallahu alaihi yake cewa ban kana halifan falyahlib billah ko wa iza sa'alta fas'alillah ko wa iza sta'anta fasta'in billah. Wai in zaka roƙo ka roƙi Allah, kuma in zaka neman tsari ko neman taimako haka ka nema ga Allah subhanahu wata'ala, ba ga kowa ba. Yau duk wanda ka je neman taimako wurin shi kuna sabawa sai ya gora ba, sai ya ce kallo hana ni yanzu ni zai ma haka, a ni ke mai recreation ha, amma kaga yanzu wai ni kai ta jinjinawa yadda ka san kai ka bashi kyautar rayuwar. To halin ɗan adam kenan. Amma ga wanda bai gori, ga wanda cewa yake ku roƙai ne in ba ku. Allah yake cewa Ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Ka taɓa jin mai kuɗin da ya ce kowa ya roƙe shi da abin da yake so? Ka taɓa jin mai arzikin da ya ce haka nan? A hawa malam, wani daga aka mai takarda guda ai sai ya ciwo bashi shi ma. Amma Allah ya ce ku roƙa. Allah ya ce kai ya ku taron ɗan adam da aljannu ku sani da dukkan ku baki ɗaya kun taru a wuri guda, kowa ya roƙe ni buƙatar da yake so, dukkan buƙatar ka kowace iri ce, ka kalli girman Allah, ka kalli girman buƙatar ka ce kai miliyan 100 nake so, ayya a'a, ka kalli Allah zai iya baka abin da yake wannan. Yace wa insakum wa jinnukum, da mutanen da aljannun, da na harko da na ƙarshe, Allah ya ce in biya mu kowa buƙatar shi, bai isa ya rage mun komi cikin arzikina ba sai irin in ka ɗauki allura ka sa ta cikin teku. Mun gane? Yanzu in ka sa allura cikin teku me za ka hiddawa? Ba abin da za ka hiddawa, ya ma san ayi? Bai ma san ayi ba. To haka arzikin Allah yake. Arzikin Allah mai yalwa ne wanda bai karewa. Ina za ka gane bai karewa? Ka kalla sai ƙara masu kuɗi ake yi. Gidajen da ka sani ka kalla sai ƙaruwa ake yi. Kalla gida na zaman lahiya a baje shi a zo a yi wani ko mene ka wannan arziki ne, wa ke ba da arzikin? Allah. To kai ba ka roƙe shi sai ya baka. Kaka yadda ka yi hassada, ka yi baƙin ciki don kaga Allah ya ba wani arziki ko don kaga Allah ya ba wani ci gaba, kai ma ka roƙi naka wurin Allah. Allah yana da ba maciyaci ba ne ba, mai arziki ne, mai kyauta ne, mai badawa ne. Wanda ya ce in ka biya zai saka aljanna, to wani abu ne kake tunani in ka roƙe shi bai iya baka? A sai dai in baka roƙe shi ba. Inda lokaci ya isa da mun yi bayani hanyoyin da za ka bi ka yi addu'a Allah ya amsa ma. Daga cikin mutanen da Allah bai amsa addu'a su akwai masu shirka gare shi. Shine masu zuwa wurin bokaye da ‘yan bori, masu ɗaukar layoyi, masu ɗaukar kaji wasu sihirce-sihirce malam. To duk wannan ko su yi addu'a Allah bai amsa. Mutane na gaba su ne wa masu zalunci. Ku ba hadisin da na cikin Arba'unan Nawawi inda annan Muhammad sallallahu alaihi yake ba da labarin ba wannan yana tahiya cikin sahara, kayan jikin shi sun yi ƙura, duk shi ma ya yi ƙura, gashin kanshi ya ci kwikwiye. Ya ɗaga hannu yana cewa ya Rab, ya Rab, ya Ubangiji, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Annabi ya ce duk wanda ya ce ya Rab so uku, duk buƙatar da zai tabiyawa bayan sai Allah ya amsa mishi. Kun san wai shi ba an ce za a amsa mishi ba, amma annabi mamaki yake, wai an na yi sajabula, ta yaya ne ma Allah zai amsa mu wancan addu'a shi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam ya ce wa mat'imuhu haramun, abincin cin shi haramun ne, abincin shan shi haramun ne, kayan shi haramun ne, guzurin shi haramun ne. Annabi wai mamaki yake yi, wai dan mi ma ya tsaya yana roƙo Allah, yana ɓata ma kanshi lokaci. Wallahi duk uban da ke kawo haram cikin gidan shi ko baki ɗaya sai Allah ya kwashe manzuriyar shi albarka, kuma ba wanda zai ɗaga hannu cikin gidan ya adda Allah ya amsa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya taimaka wurin lalata mana tarbiyya shine menene? Uwaye suna neman dukiya ko ta wace hanya don su kawo maɗiyansu, ko halakce ko haram, shi ba damuwar shi bace in dai ya kawo gidan shi. Annabi ne ya ce la yadkhul jannata jasadan guziya bil haram, duk jikin da aka ciyar da shi haramun bai shiga aljanna. To ta yamma Allah zai amsa da aka balle haka mutu ka shiga aljanna? Sai zalunci, duk wanda yake zalunta mutane Allah bai amsa addu'a shi. Sannan akwai nau'i na kaskantar da kai in zaka addu'a, ka kaskantar da kanka, ka nuna kai ba kowa ba ne. Dan ka zo ka ce to Allah in ka ga dama ka bani, sai ya ce ban ga dama ba. Ba Allah ba, ko babanka ka ce baba in ka ga dama ka bani, ai akwai rashin girmamawa ko? To.
To balle mahaliccinka, in ka zo ka kaskantar da kanka, ka ce Allah kai mai arziki ne, ya Allah duk duniya ba mai arzikinka, ya Allah ka wadata kowa, ya Allah ni ma ka wadata ni. Kuɗi ba isan nan na bayan Allah guda biyu zamanin Annabi Musa, wanda Annabi Musa zai tayya gana da mahaliccin shi. Sai ɗaya ya ce, Annabi Musa, in ka tai wurin Allah ka ce mishi arzikin da ya bani ya min yawa ya rage mini. Wai arzikin da Allah ya bashi ya yi yawa a rage. Annabi Musa kuma ya yi gaba, sai wani ya haɗu da shi sai ya ce, Annabi Musa, in ka je wurin Allah ka ce wai dan me ya ba kowa arziki ne ya hana mini. Ka kalli mutane biyu, wai in yana roƙo wancan yana cewa an bashi yayi yawa. Annabi Musa ya je ya gana da mahalicin shi ya dawo, sai Allah yake ce mishi, ya kai Musa, ba a baka sako na ba? Ya ce Allah na san ka sani. Ya ce to wancan wanda ya ce ka ce wanda ya ce wai arziki ya yi yawa a rage mishi, ka ce ya bar gode mini, ya bar gode mini, ya riƙa hassada in ya gana ba wani, sai arzikin shi ya rage. Kamar gode ma Allah kai ka yarda. A shi kuma wancan da ya ce an ba kowa a hana mai, Allah ya ce annan Musa ka ce mishi ya bar hassada, ya bar baƙin ciki in ya gana ba bayi na arziki. To shi yasa duk mai hassada wallahi yana faɗa ne da mahalicce shi, yana kallon Allah ba adali ba ne ba. Dan mi Allah zaka ba wani gane? Allah ni ne magajin shi, shi kanina ne, dan mi zaka ba shi? Koko Allah ɗan gidan talakawa ne yanzu ya fara neman kuɗi, Allah dan mi shagon zai cika, wanda mu kuma duk nan gana an samu da kasuwanci a ce yaran ta hayyahi mu kasuwanci. Me kake nunawa? Allah bai sa abin da yake yi ba. Kana gaya ba Allah ne yanzu abin da ya dace. Sai Allah ya karya ka wallahi. Ba kai ba har zuriyarka sai Allah ya karya ta. Saboda wannan abin da kake bakin ciki, wai Allah ya ba bayi arziki. Allah ya ce wai mutane sun zanci cewa su ne suke rarraba maka kansu arziki. Allah ya ce kai mu ne fa muke raba shi ga wanda muke so, ga wanda muka ga dama. Ka kalli yadda Allah yake kyauta ta diya. Allah ya ce wa yahabli man yasha'u inasa, yana ba da diya mata ga wanda ya so. Allah ya ce kuma haka wa yahabu liman yasha'u zukur, ya miƙa maza ga wanda ya so. Allah ya ce kai in na ga dama ko aw yuzawwijuhum zukurana wa inasa, sai in gauraya maka maza da mata. Wa yahabu liman yasha'u aqima, Allah ya ce wani ba kuma sai in bar shi bai aihuwa. Yadda ka yarda Allah ya gauraya ma wai in mata da maza ya hana wacce aihuwa ko, to ka yarda wannan da ka gani da arziki da katuwar mota Allah ne ya bashi. Wai in ya kasa samun haihuwa kuma ya rasa yadda za yi. Wai in Allah ya bashi ɗiya maza duka, wancan Allah ya bashi mata duka. Yadda ka ga ya rarraba musu ko, to haka Allah subhanahu wataala yake raba ma bayan shi arziki ga wanda ya ga dama. Kuma wallahi ka gwada ko, ka bar hasada, ka bar bakin ciki. Duk wanda ka gani da arziki ka mai fatan alheri, ka roki kai ma Allah ya baka naka, sai ka zamna lahiya. Amma in dai duk in ka ga abokinka ya canza riga, duk in ka ga abokinka ya canza mota ko moto ko gida, za ka ji ka kama da wuta ko, to wallahi kana cikin matsala, sai ka mutu cikin ciya. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Kenan insha Allah sai mu saurara nan. Abin da muka karanta na daidai Allah subhanahu wataala ya azarta mu baki ɗaya, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yi mana. Ba mu yi ko rabi ba na iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ko rabin shi ba mu yi ba, tun daga maganganun sahabbai nan da yawa, irin su Qatada da su Ibn Abbas. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa ai iyaka na abdu shine an tukhlis lahu li ibada, ka tsarkake Allah subhanahu wata'ala da bauta shi kadai, wa an tasta'inu ala Amrikum, kuma ka nemi taimakon Allah subhanahu wataala wurin al'amarinka baki ɗaya. Kai mu yi haƙuri na mun tsaya mun ce lokaci yayi ko kenan insha Allah sai gobe in Allah subhanahu wataala ya kai muna rai mu dan idasa bayani kaɗan. Ina sa rai gobe sai mu ida suratul Fatiha, banda gobe sai mu shiga cikin suratul Baqara. Allah subhanahu wataala ya samu dace baki ɗaya. Inda akwai mai tambaya sai ya tambaya insha Allah. Babu mai tambaya ko? To, a? To, subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.